Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa ta tabbatar da dimokuraɗiyya a faɗin ƙasa Najeriya, bin doka da oda da kuma haɗin kan al'ummar ƙasa baki ɗaya.
But democracy is it? Yes. There must be peace, stability, and commitment to rule of law.
Wasu 'yan majalisar wakilan ƙasar nan su 12 sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, wasu kuwa suka sauya sheka zuwa jam'iyyar ADC mai alamar musabaka. An yi kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf cewa ya sotale wani mai mukami domin cewar ba a sa ƙwarya a burminta ba.
Yanzu in ka ɗauko Sagagi Rice, ka duba girman Allah mai girma gwamna, ka so tala kujerarsa, domin mutane suna koke-koke a duk irin mukamin da Sagagi yake riƙewa. Yanzu a baya fa Sagagin nan fa shine aka zo aka yi dambarwar shinkafa da shi.
Akwai sauran batutuwa daban-daban irin na siyasa.
A wannan tafiyar da aka yi dawo wannan da ya da waɗannan mutanen da ake zaɓe, in aka zaba zaɓe gwamna kafin 12 sai dai a mai cigiya. Sai dai a mai cigiya, ba zai ci ba. Amma ina mai tabbatar maka a wannan tafiyar da APC Kano take, ko Tinubu ne zai tsaya a na'iba a miƙa masa zaɓe ya ƙara gaba, APC ba za ta ci ba.
Duka ta cikin shirin Baja Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aminu Yahya Tudun wanda yake farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baja Haja, wanda kan baiwa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin baka. Kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi, mu kuwa muke cin gajiyar sashi na 22 a kunshin wancan kundi.
That Electoral Act that I signed.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada aniyarsa na tabbatar da dimokuraɗiyya da bin doka da oda da kuma haɗin kan al'ummar ƙasa baki ɗaya. Tinubu ya bayyana haka ne a ranar Laraba yayin buɗe baki da shugabannin jam'iyyar APC na faɗin ƙasa Najeriya da kuma shugabannin jam'iyyu na Inter-Party Advisory Council wato IPAC a fadarsa ta shugaban ƙasa ta Aso Rock. A wata sanarwa da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar, Tinubu ya ce al'ummar ƙasa Najeriya dama sun sha wahala wajen fafutukar tabbatar da dimokuraɗiyya, har kuma ya jaddada cewa a mulkinsa babu wani ɗan dimokuraɗiyya da zai fuskanci barazana. Ya kuma ƙara da cewa shi cikakken ɗan dimokuraɗiyya ne wanda ya yi gwagwarmaya tun shekaru da dama, ciki har da zanga-zangar lumana, tsarewa da kuma zaman gudun hijira domin kare dimokuraɗiyya dai a faɗin ƙasa Najeriya. Shugaba Tinubu ya kuma jaddada cewa a kowace dimokuraɗiyya dole ne doka ta aiki tukuru, inda mafi rinjaye za su samu damar aiwatar da ra'ayinsu, yayin da marasa rinjaye su ma za su samu damar bayyana ra'ayinsu. Tinubu ya kuma tabbatar da ƙudurinsa na gudanar da zaɓe cikin gaskiya da adalci, tare da bayyana cewa zai ci gaba da kasancewa mai biyayya ga shugabancin jam'iyyar APC.
Ability and commitment to rule of law.
To wannan kenan. Wasu 'yan majalisar wakilai 12 sun sauya sheka zuwa jam'iyyar APC, wasu kuwa sun koma jam'iyyar ADC, da hakan ya jawo cece-kuce a majalisar wakilan wannan ƙasa. Mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu ne ya sanar da sauyin shekar a zauren majalisar yayin zaman majalisa. Daga cikin 'yan majalisar guda shida sun fice daga jam'iyyar PDP tare da komawa jam'iyyar APC, yayin da wasu shida suka bar jam'iyyun YPP da LP kuma suka koma jam'iyyar ADC mai alamar musabaha. Sauyin jam'iyyun ya ƙara janyo hankalin 'yan Najeriya masu bibiyar harkokin majalisa, musamman a daidai lokacin da ake ta samun sauye-sauyen siyasa a majalisar dokokin wannan ƙasa. Idan muka dawo siyasar jihar Kano kuwa don jin irin wainar da ake toyawa, mu fara da kalaman Shehu Fulana Dakata, ɗan gwagwarmaya daga yankin karamar hukumar Nasarawa, wanda ya shigo da wani kira ga gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf tare da kiran a sutale wani mai mukami domin ba a sa ƙwarya a burminta ba.
Mai girma gwamna, wannan abubuwa da ka ɗauko a gwamnatin ka kayi daidai. Wannan gudun ya da kanin wani, saboda lokaci ya zo duk wanda zai taimake ka lillahi billahi wallahi mai girma gwamna kai ma ka san shi, ko da ba mu fito mun haska ma ba, balle yadda ka shigo jam'iyyar nan ta APC, mun ɗau alkawari, mun ɗau amana, wallahi za mu fito za mu haska ma gaskiya. Yanzu a cikin kabinet ɗin wannan gwamnatin wanda ya kamata a ce an sutale mai girma gwamna, wanda baya taimakawa al'umma kuma bai yarda da gaske lillahi billahi yana ƙaunar ka zai taimake ka koma 2027 ba. Yanzu in ka ɗauko Sagagi Rice, ka duba girman Allah mai girma gwamna, ka sotala kujerarsa, domin mutane suna koke-koke a duk.
Irin mukamin da Sagagi yake riƙewa yanzu a baya fa, Sagagin nan fa shine aka zo aka yi dambarwar shinkafa da shi da zargi mai ƙarfi, sai ya zo ya ce wai ta wata islamiyyarsa ce. Ka duba fa, a lokacin an keto hazo, mutane sun zo sun kafa gwamnati, suna a ɗau kwano a ɗau roba, amma bai zo ya taimake su ba. Mai girma gwamna, ka duba girman Allah ka sutale Sagagi. Yanzu fa waɗannan masu ƙananan masana'antu da suka yi gobara a Kangon Fatima shekarar da ta gabata, wannan shekarar ma sun yi wannan gobarar. Yanzu mai girma Sagagi da ya san aikinsa, mai girma gwamna, ai na tabbatar yadda kake karimi, in ya zo ya same ka ya ce bayan Allah nan ka musu alkawari bara, yanzu ma sun sake gobara, wallahi muna ma kyakkyawan zato da mu da al'ummar ƙananan masana'antun da mun san zaka sallami bayan Allah nan. Amma saboda ba bukatarsa bace, mu zargin da muke yi ma ko yana ganin ba fasanta zai samu ba, shi isa ya ki taimakon waɗannan masu ƙananan masana'antu. To saboda haka ya zama dole a matsa gyaɗa te bai. Duk wanda ka san ba zai taimake ka ba, mai girma gwamna, ka sutale shi, ka kawo wanda zai taimake ka, ko da daga ina yake, ko wanda ya biyo ka ne ya tsaya zai yi ka lillahi billahi, dan NNPP wanda ya zama dan APC yanzu, ko kuma daga cikin jajirtattun yan APC irin su tsohon kakakin jam'iyya Ahmad S Aruwa, domin bawan Allah nan duk abin da ya ce zai yi da gaske yake. Ga irin su dan sarki jikan sarki Abdullahi Abbas, duk ya kamata a ce an saman musu guri da za su taimaki al'umma. Mai girma gwamna, ba za mu gushe ba, muna ƙara roƙonka ka duba masu ƙananan masana'antun nan da ke yankin Dakata, ka cika musu alƙawarin da ka ɗauka musu, a sutale Sagagi, kuma a bawa irin su Ahmad S Aruwa mukami.
Matashi Shehu Fulana Dakata kenan, dan gwagwarmaya daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Mu je ga wata doguwar tattaunawa da muka yi da Malam Aminu Mai Dawa Fage da ya shigo cikin shirin da wani fantele irin na siyasa, amma dai ya fara da bayanin cewa.
Gaskiya abin takaici ne da ya faru da shi, kamar abokina, dan ba girma ta yi ba, amma a mulkance a gaba da ni yake, watan sanatan Kano ta Kudu Kawu Sumaila. Gaskiya yadda aka yi rabon shinkafa ban ji daɗi ba ni a kankin kaina. Dalili na, ka gani ba mutumin Kano ta Kudu ba ne, amma dai na san ina da Kano ta Kudu, ina da local government ɗina, mahaifata ce, iyayena 'yan nan ne. Amma ban ji daɗin yadda na ga mutane suna fitowa suna mai da shinkafa wai kamar mazaɓa mai mazaɓa 19 a ɗauki buhu ƙwaya uku, kuma buhu ma ba babban buhu, kai ƙaddara ma babban buhu ne, ka ba da buhu uku a mazaɓa 19. Dan Allah da Annabi Kawu, in dai ba a kurkuku suke, kai ko a kurkuku suke, gwangwani nawa nawa za a auna?
To amma Malam Aminu, da hanau ba gwandaman nau ba misali.
A'a, ai sun yi min daidai, mai ido ɗaya leƙa shantu, ana saka musu da alheri yadda suka maida. Na ga wa'ansu ma sun ƙara maida. To Kawu Sumaila, ai akwai ƙalubale a tare da kai. Don ba ma mutumin da yake Kano ta Kudu, mu da muke nan a tsakiyar birnin Kano muna da yaƙinin cewa sai sun ga canji fiye da da. Amma waɗanda ka ba wa shinkafan nan su kai, anya ku hanyar nan ba ta yi tundurwa ba, ba ta yi tudu da kwari ba kuwa? A ce mutum kana sanata, ka san mazaɓinsu 19, ka shiga, ka je ka kai kukanka, ka kai buƙatar ka, ka yi maula ta ƙuri'a an baka. Amma yanzu abin ta goma shi na arziki ka jiƙa musu makoshinsu a wannan wata mai alfarma, sai ka musu tsanga-tsanga mutuwan magariba.
To amma al'ummar Kano ta Kuɗin ba a ce kukan daɗi ma suke ba, wanda an ga al'ummar Kano ta Arewa ma su ma sun yi dawayya da shinkafa wadda suka ce sanata ya basu. To amma kuma al'ummar Kano ta Tsakiya ma su ba su ma ce son barka ba, ba ma batun shinkafa.
To a dama Kano ta Tsakiya mu dama mun riga mun saba, ai mu abin ni muke, ai ƙarya ƙiri ta mai ce. Mu wace ƙarya arziki za a mana shiga rumbun aya da igiya? Yanzu mu muna binni, ka ɗauko shinkafa ka ba mu, burgewa kai. Shinkafa nawa za ka ba mu? Sai dai ka ba mu wadda za mu ba wa'anda ba za su iya siye ba.
Amma ana mai da hannun kyauta baya ne.
Gashi ko yanzu an mai da shi ma a can ƙarshe yake. Kuma yanzu ma ga ta yadda za a yi buƙata ta zo wani sanata ya shiga, ko barakin sojoji aka ɗauko aka ce ka tafi da su a bayan ka, tunda ai su kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano, talaka da ƙuri'arsa, jam'iyya da wanda ya masa ɗan takara ranar zaɓe sai wanda ya ga dama ya more. Saboda haka za su iya ramawa. Dole jam'iyyar APC ta samu matsala. Wannan mulkin da ake yi wa na mutane na tafiya kai kuka ni tagumi, ya kamata masu mulkanmu su daina.
Za a ce kana cikin jam'iyyar APC, amma kullum Aminu Mai Dawa Fage cire mata zani a kasuwa yake.
Ba cire mata ba ne, ƙaunarta muke tun a yanzu. Lokacin da za a cire mata, lokacin da mutum zai zo da ƙuri'arsa ka bashi ya ƙi zaɓar ka, a ƙirga ka ga babu, a nan aka cire mata zani a Ya zama dole in dai ba a canza ba a wannan tafiyar da ake yi.
Za a cire matan kenan.
Yanzu ina mai tabbatar maka da cewa a cikin APC, a APC a waɗanda ake duk kowace local government ce, babu inda zaka bugi ƙirji kana da matsalar 200,000 ko asibiti a kai babanka ko matarka ko wani ɗanka ko wani waye, wani ya biya maka.
A APC?
To inda mai yi, waye zai yi ma? Wanda zai ma in hana rantsuwa a ciki mutum biyu na sani.
Daga Baffa Babba Dan Agundi sai ya iya Zaura.
Amma ina su Ababucin da ake cewa sun riƙe jam'iyya yadda ya kamata, ina irin su Sanata Barau?
To ni wannan kai kake ji, ba na so kana kamo maganar Barau, saboda in muka kawo maganar Barau sai mu kwana mu yi ne ina feɗe maka maganar nan.
To amma kuma da aka ji ka ka yabi Barau, kuma daga baya kuma yanzu zaka
Ai ba ce maka na yi, ai shi kaɗai in ka ɗauko shi babi ne mai zaman kansa, maganarsa ba za ta ci wannan lokacin ba, duk ya shafa ragowar, saboda shi bambancinsa da yautai kawai fuka-fuki.
Kamar ya kenan?
Sai ai shi an ce yautai mugun tsuntsu, masomiya da kai ya kwana a daji. Shi ma in kana buƙatar abinsa sai na dejin sai ya samu na cikin gari na kusa da shi wanda ya ɗau nauyin abin bai amfana.
A ce ba ka ganin zarau sai ka tsinka mala Aminu.
Ba na gani ba.
Jiya jiya fa, shekaran jiya fa aka jiyo ka kana yaban Sanata Barau.
Har yanzu Har yanzu idan wani abu yayi wanda Barau ya fito ya burge ni yayi wa jama'a, zan zo in ji faɗa yayi. Amma wannan ina gaya maka ma a kankin kaina nake gaya maka da shi ɗin. Ba fa ce maka ne ba yi wa jama'a ba, amma fa wanda duk ya sha wahala a tafiyarsa to wahalalle ne shi, ba zai amfana ba.
Amma ina waɗanda suka samu dama aka kai su ƙasashen waje suke karatu, ina waɗanda aka nemi musu aiki, ina waɗanda aka kai ƙuduri cikin majalisa aka ce san barka da su?
To ai duk waɗannan da kaga an yi, ni har yanzu ba mai tozali da ko ɗaya ba, balle in ce na yaba. Kaga kuma ba zan karar da abin da ban yaba ba, amma abin da ya faru a kaina na faɗa, wanda nake baka labari, da kuma waɗanda suke a kusa da ni na sani, da wanda nake gani suna cewa a yi gyara a gidan, a yi gyara a gidan, yana ƙin yi. Ba shi kenan ba ne? Ai akwai ranar ƙin dillanci ko? Ai duk ran da aka ce maka kaza gidan mai gari ta bata, ai kuma rannan cigiya ba sai a mai gari ba, kowa ta kama shi.
To amma wasu za su ce wai ta yaya za ka dinga cire wa jam'iyyar da kake zani a kasuwa, kuma alhalin ana ganin gwamnoni da 'yan majalisu kullum tururuwa suke suna koma wannan jam'iyya?
Su ma wannan hikima ce ta kura, ƙarfinta ya ƙare, ta daina cizo sai dai lasa.
Yanzu gwamnatin Kano ta koma kenan hikima
Duk ba ka daina maganar gwamnatin Kano, duk ɗan gwamnan da yake a faɗin tarayyar Najeriya ya koma jam'iyyar APC, to ba wai ce maka ne wani abu, amma magana ta gaskiya ba da yawun jama'a sai ya koma.
To cin zaɓe ne ba za ku yi ba ne koya?
A wannan kuma shi shugaban ƙasa shi ya bawa kansa sani, tunda Aminu ba ma'aikacin zaɓe ba ne, ba mai rubutawa ba ne, mai maganganu ne, na faɗa na tashi na faɗa albarkacin baki na bisa doka da oda. Wannan kuma duk gwamnan da ya koma shi ya san dalilin da ya mai da kansa, amma ba ni da hujja, amma magana.
Amma ba kwa mara balale da zuwan gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf?
A'a, shi wannan muna lale marhaban da shi, ba shi ba ma duk na tarayyar Najeriya. Amma ina gaya maka shi ma akwai sauran tsalle.
To kamar ya kenan?
Don gaskiya fi sabilillahi, a wannan tafiyar da aka yi, dawo wannan da ya da waɗannan mutanen da ake zaɓe, in aka zuba zaɓe gwamna kafin 12 sai dai a mai cigiya.
Eh?
I, sai dai a mai cigiya, ba zai ci ba.
Kar a ce boka ne irin na siyasa fa.
Ba ni, Allah ya masa rahama, abokina ne mai sunan wannan Tanka Galadanci, amma ina mai tabbatar maka a wannan tafiyar da APC Kano take, ko Tinubu ne zai tsaya a na'iba a miƙa masa zaɓe ya ƙara gaba, APC ba za ta ci ba.
To me yasa?
A wannan shi ma babi ne mai zaman kansa.
To ai sai a gaya mai sauraro babun domin ya amfana ya ce.
Ai sai dai a fara faɗa masa, saboda na farko kaga akwai waɗanda aka zo a zaɓen shugabancin da aka yi na kwanan nan, akwai masu ƙumbar susa, akwai masu marurin zuci wanda abin bai musu ba, ina gani suna faɗa.
A ka dai fito fili ka ce waɗanda aka bata musu irin su Muntari Isa haka sai kawai.
A'a, ni wannan ba ruwa.
A to kuma su wane ne ke?
A'a, ai shi A'a,
Faruku Iya. ko irin su Tumfafi.
Duka to ai duk waɗannan da ka faɗa, mutum ɗaya ka faɗa mai jama'a wanda na san cewa sai an lalube shi, shine Muntari Isha. Amma an ka faɗi Tumfafi, ka faɗi Faruku, shi Tumfafi ina shi da wani ma zai
Amma ba ya nemi shugabancin jam'iyyar APC ba.
Nema daban, cancanta daban. Yawwa, shi ma Faruku Iya idan ya gani sunansa ya kwanta ne ya fito aka ƙara faɗarsa a cikin 'yan takara, amma cikakken ɗan takara mai zati mai jama'a wanda duk inda ka zagaya ba za ka ji kunya ba, ai ba wanda ya kai Muntari Isha.
Amma kuma shi ma gashi ai an masa tale ko ta koma yadda yake faɗa.
To ai kuma wannan wani abu ne na daban. Ka san kai kana son abu, Allah yana tsarinsa, ta Allah ita ce daidai. Ko mu koma kan maganar da nake gaya maka cewa Abba ba zai kai gaci ba a wannan tafiyar da aka yi. Yanzu ba gashi ba ya tsige shugaban ma'aikata.
A wai an ce wai baya kyautatawa ne yadda ya kamata.
Ai to ba shi kadai ba, ta ce ta fito fili. Akwai waɗanda ai azalce ta kama Kwankwaso ya buɗe baki ya ce wasu sun buga mana waya mun ba su umarni su je. To wannan maganar da ya faɗa har zuciyarsa da gaske ne, kai Abba Allah ne ya so kama ya faɗa haka.
To ai wai da wa yanzu ake tunani ake kuma zargin za
Ba wani dawa dawa.
Idan kwarkwata ta yi ne ta kwana a jikin riga ta yi kwai, dole sai 'ya'ya sun fito a jikinta sun yi yawo. Me maganin a wannan? Ka shanya ta a rana ka zazzage, ko ka zuba mata fiya-fiya, ko ka siyo sabuwa.
A to kuma idan fiya-fiyan ba mai magani ba ne ba, ko kuma ba shi da sinadari yadda ya kamata?
Bi ta da ɗan yatsa, kowace ka kashe ta, ka ji ta ce bas bas.
Amma kamar abin zai wa misali ita kwandila, zai gagari kwandila misali.
A ina kwangila ba ga ta yanzu an cinye ta ta kare har ba gidaje. Wani abu ne kundila din da zai gagara abu? Gwamna zube ka zuba mutanenka wanda ka san su ganin annabin tsohuwa, zuba su wanda za su ma aiki. Allah ya bada nasara mu ci zaɓe salin
Wasu za su ce abin da aka yi Kwankwasiyan nan fa shine Abba.
Ba da ala kamar wannan fa ƙungiya ce Kwankwasiya me yana duk ƙarya ce fa. Ba mun yi ta bane tun ana zaune lafiya.
Kwankwasiya ce.
Ƙarya ce mana.
Amma ƙarya ce ta ci zaɓe a lokacin da
Ba ai ba Kwankwasiya ce take ci ba, jam'iyya ce take ci, sai su ɗauko wannan ƙungiyar su ɗora ta sama da jam'iyya. Wannan shine kuskuren da ake faruwa, kuma shine yasa yanzu Kwankwaso yake galantoyi a Najeriya, ba shi da jam'iyya ba, an ƙi yarda da shi. Kai ba za ka ɗauko kuɗinka ka kashe kai rijista ka yi jam'iyya ba. Kana da baristas, kana da masu kuɗi, to amma duk ba masu zuciya ba ne har kai ɗin. Inda kana kishin Kwankwasiyar, kaga Kwankwasiyar nan ba kai ka sa ta ba, ba Kwankwasa ne ya sa ta ba, bai san maya aka yi ba aka sa Kwankwasiyar, jin ta yi a iska ya ara ya cafa. To amma ka yi wa Kwankwasiya rijista ma, ai constitution ya baka dama ka rubuta manifesto, ka yi requesting, ka mika, duk ka bi due process. Dan Najeriya ne kai.
Kun manta da wannan jam'iyyar NNPP da ta ci zaɓe kuma aka ganta a hukumar zaɓe ta tabbatar da
A'a, NNPP akwai ta, ba Kwankwasa ne yi ta ba. Shi mai jam'iyyar bana ba zai ke kowa ne shi ya jam'iyyar sai mata rijista yake biya. Shi Kwankwasa mota ce ba fasinja, yana yawo da mota ba fasinja, ya tadda ga jam'iyya tana da fasinjanta, ya shige ta, kuma ya zo zai ci amanarta. Me zai ci amanarta? Ya zo zai canza mata logo. Ita tana da kwando da kayan marmari, kai kuma ka zo ka ɗauko jan hula da littafi. Kaga cin amana kenan. In ara ma riga ka je biki ka dawo, bayan an gama biki kowa ya ganka kayi kyau, kuma ka cire kaya taka ban kawai shi kenan, sai kuma ka koma za ka kai ta a rina ma wai ta zama taka. Haka ake yi?
Wasu za su ce Aminu dai kai ba can ba, ba nan ba.
Ba haka Ai shi sa na gaya maka, idan da fashin bakin lokaci ne da mu za mu yi na Allah, Malam Aminu, sai mu kwana ina ma fashin baki akan kowace jam'iyya da kowane mutum da ake.
ba ka da tsuntsu, ba ka da tarko irin
Ai ba yau muke a cikin harkar ba, ba wanda zai daga hannu ba mu san kalarsa ba.
Wai kuka ce fa gwamnatin Kano ba za ta kai gaci a zaɓen shekarar 2027 ba, wanda ake ganin Allah ne fa yake bada mulki.
Ai ba ce maka ne ba fa za ta ci ba, ba za ta kai gaci ko ba za ta kai gaci ba. Ma'ana duk da za an san Allah ne yake bada mulki, amma ai ya ce ka roƙe ni, kuma ya ce in kana da kyau ka ƙara da wanka. Ka gane? Gwamna mun yadda Allah ne yake baka. Yanzu in ka kalli gwamna, ai duk faɗin jihar Kano ba wanda zai ce shi yawa Abba hanya ya zama gwamna. Allah ne subhanahu wata'ala kaɗai ya kawo shi, saboda duk hanyar da za su bi sun bi ta.
Amma ba akwai sila ba?
Duk ba sila bace ta zo. Su kawo su maila su yan majalisun da suka zo gaba ɗaya suka ce sun yarda a ba su mulki za su koma APC.
Amma su ma kamar alfarma fa aka yi musu, tunda silar dai baya wuce mutum ɗaya tallintar madugu.
A ba shi bane, shi ma ran da za a yi abin kashe wayar sai yi ɓuya yayi kwanan sano ana neman sa a waya. Ai baya nan aka ba
Abba lokacin Kwankwasiya ba fa Kwankwasiya kake ba.
Yanzu da na faɗi wannan magana ba a makabarta za ka sake ta ba. In ya ji ya ƙaryata ni ya ce yana nan aka yi. Ba mun gansu ba ne? Alhaji mu fa shanshani ne ko mai hannu da yawa, kuma ido ne da mu ƙirr za ka ga mun hango ka kana nan kana wani abin nan. Duk abin da ake muna sane. Lokacin da aka yi ranar Laraba ƙarfe 3 na yamma aka tabbatar da cewa aka kawo judgment aka canza, Tinubu ya sa hannu ya ce a faɗi cewa NNPP ta ci Kano.
A'a.
To in kan ce mana ni fa na faɗa ma kuma maganar na sakin ta zami. Su su ce mana ba a yi haka ba. Ni ina nan Kano. Amma daga ran da aka sa hannu ana sa fayil din ma bai fita daga ofis din da aka gama ba, aka yi enlighten din mu ku sauka daga wannan kadamin sai gawuna garo. An riga an ba Eh.
Ko yan APC kenan.
To saboda haka muka sauka sai muka rungumi kaddara muka zauna a cikin jam'iyyar mu. Kuma yanzu gashi Allah ya kawo Abba. To amma muna so Allah ya bashi dama ya koma ya maimaita ya yi ta a jere. To amma fa matsalar da ake ciki sai ya yi zazzaga, ko yana so ko ba so, amma idan ya tafi da wannan kunshin kafar gyamban, ka san duk komai gatan gyambo ba a rufe shi da shadda sai dai
zazzaga sai ka ce kamata ya gwamna ka cire wani, ka cire wani, ka cire wani, sai a zauna lafiya.
Ba sai na gaya mai ba, tunda aka ce zazzaga, ai yanzu shine gwamna, shi zai naɗa kwamishinoninsa. Waɗancan kuma kwamfuta ce ta haɗa ta turo mai ya ga sunayensu ya approve.
Kwamfuta kamar kwamfuta ana tana mulki a Kano ne?
Eh, ai ka san Kano akwai gwamna mai jiniya da gwamna mai mutane.
To shi mai jiniyar turo mai aka yi approval, kuma ga zahiri nan ya gani.
Waye gwamna mai mutane kuma?
To kuma an ka bincika ai da akwai. Yanzu ba gashi ba da ya dawo bai ga canji ba. Wani abin da muke faɗa maka, mu muna so ne idan aka yi demokuraɗiyya a ringa yin ta a kamanta. Kaga 1979, amma a wannan lokacin demokuraɗiyya ana tausayin al'umma. Ba za ka ga al'umma mutane talaka sun je sun tsaya a ƙofar gidan kansila ba, ba za ka gansa a ƙofar gidan ciyaman ba, ba za ka gansa a ƙofar gidan dan majalisa ba. Kowa ya fito ya tafi harkarsa. Idan aka ga mutum 10 ma sun haɗu, wa wa wa, wannan ya je, wannan ya je, sai a dinga tambaya ko rasuwa aka yi. A wane ne je kai ko me zai kai local government ma sai ciyaman ya fito yana yawo, ba wanda ya damu da shi. Saboda me? Saboda a lokacin gwamnati tana tausayin al'umma. Kaga me abin rayuwar da ake tausayi ba a samu haka ba. Hanya idan ka bi duk inda zaka, ko ƙauyuka ne, zaka ga lafiya kalau. Ruwan sha ka same shi, asibiti zaka je ka samu magani, za a baka gado. Kai a lokacin ma da aka yi 1977, idan an zo aka zo asibiti in kana jinyar ka, ana kai magariba na kawo kai ƙarfe 5:30, 6, zaka ga mutane sun zo da tambayar abinci. Mutum biyu za a turo abinci a ajiye, sai a ce maka lami ko gishiri. In an ce lami ko gishiri, mara lafiyar likita ya bashi dama ya ci abinci amma ba mai gishiri ba, sai a zuba mai, kai kuma sai a sa ma. In kuma ya bashi dama ya ci abinci kowane iri, to duk sai ku karɓi mai gishiri da kai da wanda kake jinya. Shine ake cewa lami ko gishiri. An yi wannan 1979. Sannan tsaro, zaka ga cewa zaka da fa kasuwar Sabon Gari tamfol ake samu, duk ƙarfin dukiyarka ba rumfa ginanniya sai ɗaiɗai rumfa ce, kwano ne, rumfa kwano za a haɗa a zo a zuba, ga biliyoyin kuɗin ba wanda ba ruwan wani da kai. Kuma ga fitilu dalla dalla an saka a titi manya, suna ganin a lokacin ga Rex Lima nan ga waye. To kaga irin waɗannan abubuwa yanzu akwai su. Kafin ku zaɓi mutum kun ce Allah ya kiyaye ka, kun je ƙofa gidansa kun tare, ya yi asuba da ku, ya zo zai rufe gida kuna zaune, gari ya waye ya zo da ku, mulkin nan ya samu, har gobe ba ku fita daga wajen Allah ya kiyaye.
Mai dawa, me saƙon ka na ƙarshe?
To ni sakona, ya kamata al'ummar jihar Kano gaba ɗaya da al'ummar arewacin Najeriya mu dawo daga siyasa abinci. Da gangan suka saka mana wannan yunwa, suke tafiyar da mu a rayin wannan abinci. Saboda irin wannan da shi Amerika ta karya Rasha, ta dare musu, ta datse musu abinci, sai da ƙarfin tsiya, sai daga baya da Rasha suka gane sannan suka samu suka koma daidai. Ba gashi yanzu ta gagara, amma da a lokacin da ana ta wannan rikicin 1980 zuwa 84 da aka dinga wannan gwagwarmayar da sauransu, ai da abinci Amerika ta dinga karya Rasha. To mu ma yanzu 'yan siyasan mu da suka mai da mu 'yan siyasa abinci, to ya kamata talaka kanmu ya waye, mu san naki, mu san daidai.
Malam Aminu Mai Dawa Fage kenan, ɗan siyasa da baya ganin zaro sai ya tsinka a jihar Kano. Wanda da kalamansa za mu ja labulen shirin a daidai wannan lokaci. A madadin shugaban sashin siyasar Mubarak Awal Unguwa Uku da kuma dan uwa abokin aiki Ibrahim Isaac dan uwa Rano, Aminu Yaya Tudun Wada ke fatan Allah ya kare mu da lafiya.